Suna da shi yana jin za su.
Kana ɗan kaiwa kusa in ya gama sai ka
Okay, to. Ka fara ne?
Ya fara.
Okay. Na'am.
Zan iya ɗauka.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin ciki da 'yan uwa suka samu damar halartar wannan gayya, ma'ana wannan daura. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa a fara lafiya kuma a ƙare lafiya. Muna da malamai a gabanmu, akwai a Sheikh Dr. Kabir Lawal Garba hafizahullahu ta'ala, wanda ya zo daga Kaduna. Tare da shi akwai ɗan uwansa Malam Aminu Lawal Garba da kuma a Sheikh Dr. Abu Jabir, wanda muka fi sani da Sheikh Thamin Tayyib Siraj. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye su gabaki ɗaya. Ba tare da bata lokaci ba, insha Allah ta'ala za mu miƙa amsa kowa zuwa ga malam. Sannan kuma sanin kowa ne cewa addawa ta salafiya ita ce wanda wannan markazi yake a kai a halin yanzu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi akan haka. Wayanda ba su fahimta ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da su. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah godiya da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan gari kuma na Bidda, tare da 'yan uwa wanda muke kan milla ɗaya, domin mu fa'idantar da juna. Ba wani ba ne ni face ɗalibin ilimi, ɗan uwanku wanda muke ƙoƙarin sanin abin da Allah ya turo mana da abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu a ƙarƙashin fassara irin ta musulmin farko. To wannan haɗuwa ina kallon shi a matsayin haɗuwa ne na ƙarfafan juna akan wannan da'awa, da'awa as-salafiyya. Haɗuwa ne wanda za mu yi ma juna tunatarwa. Haɗuwa ce wannan wacce za ta zamo insha Allah mabuɗi ga fahimtar wannan da'awa daga 'yan uwa da ke kowane sassa ma na duniya da suke amfani da harshen Hausa. Don haka wannan littafi, lokacin da aka bijiro da shi, na yi murna ƙwarai, wato Kitabul Arba'in fi Mazhabi Salaf. Littafi ne da ya tattara hadisai wuraren 40, ba laifi in an ɗan ƙara gyara a kan 40 ɗin, domin salo ne na rubutu na malamai. Wani lokaci za su yi rubutu su kira shi wato arba'un ɗin, ba don komai ba saboda wasu daga cikin magabata sun yi irin wannan salo, kama Limamin Nawawi ya tattara usuli na rayuwar musulmi, ya haɗa wannan littafi da yake sananne, islamiyu da sauransu ana karantawa. Wato ba juz'u ba, akwai juz'u, shi ma salo ne na rubutun malamai, akwai sunan, akwai masanid, Akwai ga sunan dai daban-daban nau'ika wanda suke rubutu a kai. To, wannan littafi wanda Fadilatu Sheikh Al-Doktor Ali bin Yahya Al-Haddadi ya rubuta, mutumin Riyadh ne, wanda karatun shi in mun kalli nizamiya kenan, tun karatun shi ibtida'iyya a Riyadh yayi, sanawiya a Riyadh yayi, ko kafin sanawiya ma mutawassit duka a Riyadh yayi, da kuma digirin shi na farko shi ma a Riyadh yayi, nan Jami'atu Imam bin Saud da ke Riyadh al-Islamiyya, wacce take jami'a ce babba, irin su Sheikhul Fauzan da sauransu, wanda shugabanta yake nan yanzu, shi ma malami ne akan hanya ta da'awar salafiyya, yana yawan shirya muhadarat da yake gayyatan Sheikhul Fauzan ya zo jami'an ya gabatar akan da'awar salafiyya, unwanin salafiyya. Kusan za ka samu waɗannan da dama cikin mauƙi'in Sheikh Fauzan, zuwan shi muhadarorin shi a wannan jami'a. Wato Sheikh Suleiman Abul Khail shine vice chancellor kenan na wannan jami'a. Kaga jami'a ce alhamdulillah wacce take kan millata da'awar salafiyya, alhamdulillah. Ya yi majistar ɗin shi a nan dai, wato Jami'atu Malik Sa'ud. Da ya koma doktoran shi nan dai ya ƙara komawa, wato sai ya koma kuma jami'ar shi ta digiri, inda ya digiri nan ya yi. To alhamdulillahi matashi ne, muna iya cewa matashi ne, saboda haihuwan shi an haife shi in mun ɗauki kirgan yau da kullun da aka fi sabawa da shi, wato 2 kenan ga watan Disamba 1970. Don haka 49 kenan misali, shekarun shi 49 shi mawallafi kenan, da yana da kyau mu san mawallafin, yana taimakawa. Amma in muka ɗauki ɗaya gefe kuma na malaman shi, ya yi karatu wurin Sheikh bin Baz, dama su ne manyan malamai a Riyadh, wanda yake duk wani ɗalibi salafi ɗaiɗai ne za ka ga bai karkatu ga nan ya yi karatu ba. Kuma ya karatu wurin Sheikhul Fauzan har ila yau, inda yake har yanzu ma bai gushe ba, yana karatu wurin Sheikhul Fauzan ɗin, alhamdulillah. Ya yi karatu wurin Sheikh Ahmad bin Yahya Najmi, alhamdulillah. Waɗannan duk su ne manyan malamai wanda muka sani a wannan zamani namu cikinsu wanda suke jagoranta wannan da'awa. Ya yi karatu wurin a Sheikh Zaid bin Muhammad Al-Madkhali, duka waɗannan malaman shi ne, alhamdulillah. Ya kuma riƙe mukamai da dama. Daga cikin mukaman da ya riƙe a cikin jami'ar misali, ya zamo shine ra'is na ƙismin sunna wa ulumiha a wannan dai jami'a ta al'imam, amma ya sauka daga wannan mukamin, amma ya taɓa riƙewa. Wato shine ya zamo shugaban gefe ko ka ce department na sunna da ke cikin wannan jami'ar. Sannan kuma a halin yanzu limami ne, khatibi ne masallacin juma'a da ake ce mishi Jami'u Khalil bin Saba'an a nan dai cikin Riyadh. To ya yi waɗansu aikace-aikace da dama banda wannan littafin da muke nazarin shi yanzu tare. Ya yi waɗansu littafai masu fa'ida wanda yake fa'idantar da duniya da su, irin su kaman Aljauharatul Maknuna, ya rubuta irin su At-Tarbiyya fi Zamanil Fitan, ya rubuta Fadlus Siyami, ya rubuta littafai da yawa, ga Inhirafi Shabab wa Wasa'il Ilajihi. Kuma asali huɗuba ce ta juma'a sai aka juya ta zamo littafi don ta fa'idantar. Sautiyat ma yana yin waɗansu darussa kamar abin nan Sharhu Aqidatul Imamain Arraziyaini, yana karantar da su, alhamdulillah. Sannan kuma duniya ta karɓi littafin, alhamdulillah, saboda a ƙasar Somaliya ma an karantar da wannan littafin cikin harcensu na Somaliyawa a can Markazin Sunna wal Hadis, wanda a Sheikh Abdulkarim Hassan Haush hafizahullah ya gabatar cikin yare na Somaliya. Don haka alhamdulillah littafin yana da karɓuwa kuma da fa'ida, alhamdulillah, wanda za mu fa'idantu da karanta shi. Na neme shi ta waya kuma na same shi, mun tattauna da shi, na gaya mai labarin wannan daura da za mu yi, kuma ya murna da haka. Kuma na nemi in mun kammala dauran nan Kamar in Allah ya kai mu gobe kenan, ko da 'yan minti 5 ya bamu, wato a kira shi a waya sai a sanya sauti a buɗe, ya ɗan faɗa mana kalma ɗaya biyu wanda yake ta ƙarfafa gwiwa. Insha Allah muna sa ran hakan ya gudana da izinin Allah. Da ya gama littafin nan ya baiwa Sheikhul Fauzan ya duba, ya ce har sau biyu ya duba, na farko ya kuma sake bashi ya duba. Sheikhul Fauzan babu buƙatan wani bayanin wane ne Sheikhul Fauzan, wato ghaniyun an tarif, kowa ya san shi, ba sai mun ta bayani kai ba. Ya kuma ba wani malami na biyu, wato Fadilatu Sheikh Al'allama Ali bin Muhammad bin Nasir al-Faqihi, shi ma ya duba mai. Yana da kyau ko da kana gani ka sani, ka yi littafi sai ka ba waɗansu malamai su ɗan duba maka, su ɗan sa hannu, su ɗan yi wani abin, wannan yana da kyau. Shi wannan malami ustazul aqida ne bil jami'atul islamiyya sabiqan, shi wannan malami na biyu ɗin kenan, kuma a lokaci guda mudarris ne a masjidin Nabawi, wato masallacin manzon Allah sallama, yana gabatar da darussa a cikin shi. To wannan gabatarwa ina gani ya wadatar daga wato mu fahimci marubucin littafin da kuma littafin. Gabatarwar littafin a taƙaice, malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, fara komai da basmala sananne ne, duk da hadisan in ka tara su abin da malamai suke bayani za su iya ƙarfafan juna akan ba da ma'ana da fa'idan hakan. Suka ce ai tun da ma gashi a cikin Alƙur'ani aka kawo mana duk wata farkon sura za a faɗi basmala, ya isa fa'ida wannan. Gashi nan wasiƙar da annabin Allah Suleiman ya rubuta ma Bilqis, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ala ayyi halin dai musulmi sun san wannan farawa da basmala abu ne muhimmi. Yace alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci Allah su tabbata ga annabi ga kuma bawan Allah. Annabi sassan yana son wannan suffa, tabbatar da ubudiyyan shiga Allah, bawan Allah. Wasu wanda ba musulmi ba sun kasa fahimtar wannan, su ce ya za ya ce bawa, bawa, kaman kaskanci. To ko yaro aka ce yaron wane, yaron gwamna, yana samun ɗaukaka da nasabta shi ga mai girman. To balle a ce na Allah, bawan ba na wani mutum ba, bawan na Allah. Don haka ɗaukaka ne, mumini yana jin daɗi da wannan siffa. Ko manzo ne na Allah, shine Muhammad sallama da alayen shi da wanda suka bi shi da kyautatawa. Amma ba'du, bayan haka, fa hadhihi 47 hadithan. To wannan kamar da muka ji ɗazu, ya ce 40 ne ya haɗa mana, sai ya ɗan ƙara gyaran guda bakwai, wato hadisai 47. Littafin gaba ɗaya mas'ala ce 45. A wasu wurare ya kawo hadisai bibbiyu kenan, ya kawo hadisai bibbiyu kamar wuri biyu misali, sauran kuma hadisai ɗaiɗaiɗaiɗai. Shi yasa suka zama mana hadisi wannan adadi na 47. Amma ba laifi don ka kira shi 40 a hakan. Aiko littafin Imamun Nawawi in ka duba sai ga kusan 42 ne. Don haka babu laifi wannan, ba a cewa ya saba abin da ya faɗi na alƙawari, la. To gashi nan ya bayani kuma ce kowane hadisi thabitan, ba zai kawo hadisi ba sai ingantacce. Kowane hadisi da zai kawo nan wato a natsu a zuci ingantaccen hadisi ne yake bamu. Da yana daga cikin fa'ida da ya kamata mu kula, mu daina jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi abin da bai tabbata ba. Shi ya sa ma a ta'aliki nan ƙasa yake cewa a'a ne, abin da yake nufi da sabitan ɗin nan, wato jami'a darajatul qabul al-arba'a yake nufi. Hadisi in ka raba shi wannan karɓaɓɓe wannan mardudi, to karɓaɓɓen nan gida huɗu yake kasuwa dama. Sai ya kawo su yake cewa as-sahihu li zatihi wa li ghairihi wal hasanu li zatihi wa li ghairihi. Hadisi ingantacce akan kan.